Mun tsaya a wurin da ya kai hannu ya gwale ta da ƙarfi, ganin tana ɓata masa lokaci. Sai lulluɓe jikinta take yi da hannunta. Takaici ne ya kama sa, ganin sai ka ce ba ɗazun ta gama buɗe mashi ragamar daɗinta ba. Ganin ya gwale ta kuma a yanayinsa na gadara da nuna isa, ta tabbatar zai iya cinta. Don haka cikin hanzari ta haɗe nonuwanta guri ɗaya. Mun tsaya a nan, ko za mu tashi a san bata ma sanya aka yi ta iya ba. Kawai dai ta haɗa nonuwanta yana nan daga tsaye ya kawo zundumemiyar burarsa ya soka a tsakiyar nonuwanta manya da ta haɗe masa su. Ya shiga zungurawa a tsakankanin nonuwan nata, yana gaba yana baya kamar yana cikin gindi. Sai numfashi yake yi da nishi nishi da sambatu. Daman can ya riga da ya saba da yin haka duk lokacin da Maryam na period, haka take masa domin shiga yana da tsananin buƙata. Ci gaba da soka burar yake da sauri da sauri yayin da sai ambaliyo mata ruwa mai yauƙi yake yi na sha'awa akan nonuwanta. Nan ruwan mai yauƙin da ke ambaliya ya taimaka masa gun zungurar tsakiyar nonuwan nata da kyau da kyau. Wani daɗi da bai san ma irin sa ba na ta ratsa shi a iya nonuwanta da yake zungura burarsa ya fi masa gindin Maryam da yake ci a rayuwarsa daɗi. Ya dafe ɗuwawunsa da hannunsa ɗaya sai ƙara zungura mata bura yake yi yayin da ta kulle idanuwanta gam, ko san kallon burar ba ta son yi, tsoro take ji. "Zubo min ruwanki, zubo min yawunki kan zakarina baby. Wash, nononki laushi, wayyo kaciyata," ya faɗi cikin sambatu, da sauri da sauri yake magana. Daɗi na ta yawo a mahaifarsa zuwa tafin ƙafarsa har zuwa cikin kunnuwansa. "Zubo min yawunki, ash, ah, ah," ya sake maimaitawa da ƙarfi. Cikin hanzari ta buɗe idanuwanta ta zubo masa yawunta daidai ya sauka kan burarsa. "Yawunki ɗumi, nononki ɗumi," ya faɗi a ruɗe saboda wani ɗumi da ya ratsa shi na yawunta da ta zubo masa. Ya cire hannunsa a ɗuwawunsa ya shafi nononta na dama, ya koma ya shafi na hagu. Still burarsa na tsakiyar nonuwanta da ta haɗe masa, sai zungurawa yake yi. Ya ɗaga kai ya kalli sama rufin falon, ya lumshe idanuwansa, wani tsinkakken yawu ya zubo masa daga bakinsa. Ya kasa haɗiye yawun sai sambatu yake yi. Shiga in bai taɓo nono ba baya jin daɗin over. "Baby, baby, wayyo nononki nake ci. Baby burana, baby kaciyata, baby ƙatuwar burana, wayyo wayyo." Ya ƙara gudun zungurar da yake wa burarsa a tsakiyar nonuwan nata. Ya shiga yi da sauri da sauri. Har yanzu bai bar tattaɓa mata nononta da hannunsa ba. Sai faɗi yake, "Nono, nono, ina cin rami, nono, nono, nono nake taɓawa baby, zakarina, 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 baby matse min da kyau, baby kaciyata, matse min kan daɗina na cikin nononki, baby, baby na, baby, ah, ah." Ya kira sunanta da mugun ƙarfi, ya zungura da ƙarfi ya kai ma nononta wani irin matsa, ya kai ma ɗayan wani irin matsa again da ƙarfi, sai da ta lumshe ido saboda wani irin zafi matsar da ya yi ya ratsa ta. "Baby kawowa zan yi, baby jarumata, burana, burana, zakarina, nono, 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 baby daɗi kaciyata." Ya fasa wani irin ihu mai tattare da kakkarwa. Nan take ya wanke ƙirjinta har zuwa fuskarta da uban ruwan maniyyinsa, har gurin idanuwanta har cikin bakinta sai da sperm ɗinsa ya shiga. Kasancewar yana da yawan ruwan maniyyi sannan ya jima bai zubar ba, don haka da yawa ya zo. Kusan ko'ina a jikinta zuwa face ɗinta sai da ya mata wankan tsarki da maniyyinsa. Kan nonuwanta kam kamar a kan.
Sa aka halicci maniyyin. To masu saurare na, zan dakata a littafin ma nan, sun haɗu a littafi na gaba. Kada a manta a danna wa abokin subscribe, sannan kuma a danna mana like. Muna godiya sosai da gudunmawar da kuke bamu ta hanyar yi mana subscribe da kuma like. Mun gode.